Waɗannan su ne kalaman ƙasar Qatar zuwa ga Firayim Ministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu bayan harin da ƙasar Israel ta kai kan ƙasar Qatar. Dama daga cikin mutane ke ganin cewa tsoro ne kawai ya sanya ƙasar Qatar ta faɗi waɗannan kalamai kan Firayim Ministan ƙasar Israel, wato Benjamin Netanyahu. Da cewa ta matuƙar mamaki game da wannan harin da Benjamin Netanyahu ya kai a kansu. Suka bayyana cewa mutum kamar Netanyahu kamata ya a ce zai karantar da duniya dokokin ƙasa da ƙasa. Ban abin ban mamaki, Netanyahu ya zama shi da kansa ne yake karya dokokin ƙasa da ƙasa. Daga cikin mutane suka bayyana cewa shin ko ƙasar Qatar ta manta da abin da Netanyahu yake yi a Yaman, Syria da kuma Gaza da sauran ƙasashen Larabawa? Ƙasar Qatar ta fito ta bayyana cewa ta yi mamakin wannan harin na Netanyahu a kansu, duk da har-harin da yake kaiwa a sassan Gabas ta Tsakiya. Netanyahu dai bayyana cewa za su sake kaddamar da wasu sababbin har-hare a cikin ƙasar Qatar muddin ƙasar Qatar bata kori shugabannin Hamas a cikin ƙasar ta ba. Shin ko tana zargin cewa da sa hannun ƙasar Amerika aka kai mata wannan harin? Amma ta bayyana cewa ba da sa hannun ƙasar Amerika aka kai mata wannan harin ba.
By the US?
No, I cannot say it's by the US. The US has expressed in many occasions their support to us.
Fadar Washington da kuma shi kansa Trump ya bayyana cewa ba a kai wannan harin ba sai da aka tuntuɓe shi kuma ya bada umarnin kai wannan hari. Wanda suka bayyana cewa kawai ƙasa ta kasance cikin halin tsaro shine dalilin sa take faɗin waɗannan kalaman. Shin me ra'ayi game da wannan kalami na ƙasar Qatar kan cewa ba da sa hannun ƙasar Amerika aka kai mata wannan harin ba, duk da cewa ƙasar Amerika ta yi ikirarin hakan? Mu haɗe a comment section. Allah kai mun jagora.